Ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Ya ku jama'a, sai mu yi far'a domin yau ne ranar Eid.
Masu kallon mu ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sallah, barkanku da wannan lokaci, barkanku da saduwa da mu a cikin wani shiri na musamman da muka zaɓe shi domin ya zama shine cikamakon shirye-shiryenmu na sallah da muka kawo muku. Masu kallo ba su manta ba, kusan kullum tun ana gobe sallah mun kawo muku shirye-shirye da dama har izuwa yau. Wannan shiri na cikamakon shirye-shiryen sallah shiri ne da ya tattaro dukkanin ma'aikatanmu domin ku ji daga bakinsu ya suka yi sallah da kuma isar da gaisuwa zuwa ga 'yan uwansu, sannan ku ji ya suke fama dare da rana domin kawo muku shirye-shiryen da kuke gani a cikin wannan tasha. Malamai, barkanku da zuwa wannan fili gaba ɗayanku.
Barka ka dai.
Muna ma barka da zama.
Ba tare da ɓata lokaci ba, ba sai na tsaya ina kira muku one by one, ɗaya bayan ɗaya ba. Zan bar mai gayya mai aiki ya fara buɗewa da faɗan kanshi, wato Malam Sani Musa Magawata, har dai mu kewayo mu ji waye kowa a cikin waɗannan mutane, kafin kuma mu ji sauran abubuwan da muke ɗauke da su a cikin shirin. Malam, gare ka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallo da sauraro, muna muku marhabin da warhaka da kuma sake saduwa za a ce a cikin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa na me kenan?
Wato bukukuwan sallah za a ce ko?
Na bukukuwan sallah, wanda shine wanda za mu rufe da shi kamar yadda Malam Umar ya faɗa. Farko dai ni ne Muhammadu Thani Musa Magawata, wanda aka fi sani dai da Magawata zance. In ji Malam, eh.
Malam Magawata Na'am.
Kusan dai zan ce ni nake jagoran wannan tafiya dai za a ce.
Ma'ana in aka zo matsayin aiki, shi shine shugaban wannan tasha, Malam Muhammad Sani Musa Magawata. Fadal shugaba, ci gaba da ta'arrufi.
A taƙaice kenan.
Don ban manta ba, kamar jiya akwai da tambaye ƙasa da sauransu watakila.
Eh, daga ƙasar Niger.
Na'am.
Sannan kuma daga garin Matankari da yake jihar Dosso. Amma mazauni a birnin Niamey, babban birnin jamhuriyar Niger. A taƙaice kenan.
Ba sai an yi magana iyali ba, wannan gidan shugaba ce Zakiya Sani Musa Magawata, sannan tana da ƙani Habibu Sani Musa.
Ai Habibin shi ma ya ƙi shigowa ne, ya yi kuka, ya ji tsoro.
Ai da ya ba da gudunmuwar shi cikin shirin.
Eh, insha Allah.
Gaskiya ne. To bari mu ce malami na gaba, Malam Rabi'u.
Ta, bismillahirrahmanirrahim. Sun suna Rabi'u Ibrahim, wanda nake an ɗan ƙasar Najeriya. An haife ni a ƙaramar hukumar Kumbotso a unguwar Sheka da ke jihar Kano. Wanda na yi makarantar firamare na a nan Itqan Ulumul Qur'an, sannan na yi sakandare a Ma'ahad Sheikh Uba da take unguwar Sharaɗa, sannan na yi digiri na farko a Ma'ahad Khartoum Dauli, ɓangaren abin da ya shafi koyar da Larabci ga waɗanda ba Larabawa ba. Sannan digiri na biyu kuma da nake a Jami'atul Jazira. Sannan kuma ina dai ɓangaren Africa TV, ina ɓangaren abin da ya shafi harkar fassara,
Translation.
ɓangaren wato tarjama kenan. Yauwa.
Sannan ka gabatar da shirye-shirye.
Yauwa, na ɗan gabatar da shirye-shirye irin shirin tarihi, sannan kuma akwai shiri na ƙa'idojin Hausa, sannan
Zai zo.
Zai zo.
ƙa'idoji wanda shi nan gaba zai zo, sannan sai kuma dai ɗan gabatar da shiri wani lokaci bayan lokaci haka.
Gaskiya ne.
Na.
To bari mu wuce ga malami na gaba cikin shirin, Malam Umar Isa, gare ka.
To, a dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai da ya nuna mana wannan lokaci, da fatan kowa ya sallah lafiya. Kamar yadda mai gabatarwa ya ce, sunana Umar Isa Alfaruk, ni haifaffen garin Gusau ne, a wato anguwar Birnin Ruwa, ko in ce gangaren makabartar Birnin Ruwa a Sarara, wato babban birnin jihar Zamfara a yanar abun jamhuriyar Najeriya. Na yi karatuna na farko primary wato a Township Special Model Primary School afternoon session a kan wurin Sarki Gusau. Ne kuma secondary school ɗina wato a College of Islamic Sciences a can wurin tashar mota kenan tsohuwa. Sai kuma damar da Allah ya bani na zo nan ƙasar Sudan na yi karatu a fannin jarida, wato mass communication, a wato International University of Africa, wanda nake shirye-shiryen fara digiri na na biyu in Allah ya so ya yarda ba da daɗewa ba. To, a wannan tasha ta Africa TV 3 na gabatar da shirye-shirye da dama, wanda kusan shine a wato Gudunmawa ta a wannan tasha, wato mai gabatar da shirye-shirye wanda ba zan iya ƙididdige su ba, amma dai daga ciki na san akwai shirin musamman domin ki wanda wato Malam Abdulkadir BUK ya gabatar, da kuma wato Tausayin Maraya wanda muka gabatar tare da Sheikh Muallim Umar daga Jamhuriyar Nijar. Sai kuma wanda muka gabatar na kai tsaye da kuma irin al'adun Hausawa da garuruwansu da dandalin samari da dandalin matasa da abubuwa da dama. Sai kuma shirinmu da zai fito nan gaba insha Allah wanda ake kan gabatarwa yanzu, wato a martabobin mace musulma da kuma matsayinta a cikin al'ummar musulmi da musulmi gabaki ɗaya.
Sannan ka sha zama bakon dindindin a shirin Zo Ka Sha Ka riƙa ba da mamaki.
Mamaki.
Ai ka manta da shirin Afirka a Yau.
Yauwa, shirinmu na Afirka a Yau, ƙwarai da gaske.
Da yake zuwa da safe ƙarfe 10 kenan ranar Lahadi.
Ƙarfe 10 na ranar Lahadi kowane mako ba, ƙwarai da gaske. Shugaba Allah ya sa yana kusa.
Ya tuna ma.
Ya tuna min. To duka dai wannan gudunmawa ce da wato a matsayina na mai gabatarwa nake gabatarwa a wannan tasha ta Africa TV 3.
To mun gode ƙwarai da gaske. Bari mu ƙarasa zuwa ga Malam Abdulwahab Zakariya, shi kuma mu ji ya yake, wane ne shi. Mun saba ganin shi da riga allura.
To. To shine abin da zai ba mutane mamaki yanzu a ce to yanzu bari fara da sunana Abdulwahab Zakariya Usman, haifaffen Kaduna State, a Kaduna State ɗin ma a Kaduna North, a Kaduna North ɗin ma a unguwa mai suna Kabalan Doki, da akwai kabaloli da yawa a cikin Kaduna. So kabalan namu na dawaki ne saboda yawan dawaki.
Lalle.
So karatukan da dai na yi abubuwa ne wanda abubuwan da ya shafi karatu na tsallake saboda mutane za a ce ni na ɗauko hanya biyu. Ana gani na ina gabatar da shirye-shirye akan abin da ya shafi likitanci, kullum ina sa lab coat, wata a gani da wani kaya ga lafiya, kuma ga ni yau cikin ma'aikatan Africa TV. To ni abin da nake gabatarwa kuma in ce a wannan tasha mai albarka, in ce gudunmawar da nake badawa kuma in ce aikin da nake a cikin wannan tasha shine kamar yadda malam nake tambaya kafin a fara shirye-shirye cewa menene ake ce ma producer, editor da Hausa.
Yawwa.
Ce mai editor da Hausa aka ce, ya ce mai dafa tukunyar bidiyo ya ba mutane.
Tukunya sauti da hoto.
Wato mutumin da yake haɗa hotuna da sauti, ya
Eh,
Eh.
tsara su, ya fassala su har su zo wa masu kallo cikin tsari.
ya gyara su.
Malami ya fara da bismillah ya ƙare da alhamdulillah,
Eh,
Mm.
har ma a ji wani ɗan take.
yawa to ainihin yana bani wannan sai na samun maka na definition kawai, na ce to da edit ba a samu mai suna ba, to bari ne in ba shi abin da to ya ce ni ne mi mai dafa muku bidiyon da kuke kallo, in dafa muku, in sa mai magi da gishiri da abin nan,
Allah sa dai baka markaɗe
Har su gan shi bisa tsari mai kyau ƙwarai da gaske.
sai in turo muku ko kuma sai ku je a wannan.
Gaskiya ne, gaskiya.
To gudu ba aikin da ni ke a wannan tasha kenan, kuma ina kan gabatar da abubuwa wanda ya shafi abin da ya shafi fannin likitanci, saboda shine abin da nake karanta a nan ƙasar Sudan. Na ga shine takaitaccen abu a kai na insha Allah.
Kafin mu wuce dukan kun yi maganar karatu, amma shi mai gayya mai aiki shugaba bai yi maganar karatu ba. Zan ɗan dawo da mu baya ko kuma ba a buƙatan haka?
Taban yani na yi digiri na farko a nan International University of Africa ko a fannin tarbiyya, sannan kuma education.
Education.
Haka kuma digiri na na biyu shi ma a wannan ɓangaren na yi. Sannan kuma yanzu ina shirin digiri na uku.
Digiri na uku, digirin digiri.
Ka san wani lokaci abun da yake ba mutane mamaki, za ga an ce ka karanci abu kaza kuma sai a gan ka kana wani
Na'am. Amma kuma sai a ganka wajen aiki.
Eh.
aiki.
Ƙwarai. Da sun san yadda kake dafa shiri ya tafasa a ci. Da ba su ɗauka malamin makaranta ka karanta ba.
Shi wani lokaci irin wannan aiki, yani me zan ce,
Zagaba kwaɗayi.
kwaɗayi da kuma ƙwarewa yau da gobe.
Yau da gobe.
In ka shiga ciki za ka ga ko da ba ka karanta ba za ka iya sosai. Za ka ga mafi yawan ma 'yan jarida idan ka koma za ka ji tarihinsu su sun karanta wani abu can daban
Ƙwarai da gaske.
Can sai kuma wani.
nesa.
Haka ne.
Amma sai ga kuma masha Allah a nan kuma sun ƙware da sauransu.
Haka ne. Za mu dawo gare ka mu ji ai me ya kawo ga aikin jarida. Amma kafin nan bari in tsallaka wajen Malam Shahir mai suna Tilo, ina jin babu irin shi. Kusa kusan ne sai an caza. To Malam Shahir.
Ah, babu iri na malam.
To ai kai a samu akwai za a ɗan cuya.
To, da farko dai sunana kamar da 'yan uwa suka gabatar da sunayensu, sunana Shahir Adam Arzika, haifaffen Nijar ne, Nijar ɗin ma a cikin Maraɗi, a Maraɗi a unguwar Zaria. To, alhamdulillahi na zo Sudan a shekara 2008, na fara digiri na na farko a kulletar shari'a wal qanun, qismul qanun kenan, ɓangaren law na karanta. Digiri na na biyu wanda ban ƙarasa ba har yanzu ina jiran munakasha ta rage mini, shine na tsalle na koma economic.
Na yi tsalle na bar law, yauwa, tunda na san ka sai na koma,
Wato kana son tattalin arziki ya haɓaka kenan. To kayan ka tashi duka rubuta mana cek.
na yi tsalle na koma economy a kan ɓangaren idara amma.
Na'am.
To kuma ina ba da gudunmuwa nan a Africa TV 3 bisa ɓangaren tsaro da kula da Da tace shirye-shirye kafin a gabatar da shi.
Tace shirye-shirye. Gaskiya ne. Wannan aiki ne mai muhimmanci.
Shi ne a taƙaice dai ɗan gudunmuwar da nake ba da a nan wannan Africa TV 3.
Gaskiya ne. To bari mu tsallako wajen wannan babbar. Au.
Wari na fi ka iya Hausa dai na sani. Na san dai na fi ka.
To Malam Amar Muhammad Suleiman, sarkin zama kan na'ura, faddal.
To alhamdulillah rabbil alamin. A farko ne dai sunana Ammar Muhammad Suleiman, haifaffen garin Jos a Gangare, amma na taso a nan Anguwar Rogo. Na fara primary school ɗina a Al-Hilal, sannan na koma Hayatul Islam. Na yi secondary school a Albayan Islamic Secondary School wanda take Dogon Dutse. Na zo nan na fara Ahmad Al-Arabi, sai Allah ya sa na sami diploma.
Diploma kenan ko kuma?
Sai Allah ya sa na sami Jami'a Sudan International University of Africa. Na zo na fara karatu. Allah ya sa na gama karatu na a fannin tarbiyya to education.
Na'am.
A yanzu haka ina karatu a Jami'ar Sinnar, ina karanta masters ina a digiri na biyu a ɓangaren education shi ma ɗin, amma ta ɓangaren curriculum, wato tsara manhajin karatu da kuma koyarwa.
Digiri na biyu. Shirya manhajin Na'am.
Wannan dai shine takamamme.
Na'am. Sai kuma daman kowa ya sani goro ne.
Eh, amma kam.
Ba Baba Abdulrahman Goro ba kenan.
A'a. To ai bai faɗi wane ne shi ba a matsayinsa a gidan TV.
Eh to wajen aiki faddal faddal aikace aikace.
Eh to wajen aiki ina amfani, ina aiki a gurin IT, wato abin da ya shafi internet, ɗora maddoji akan internet, Facebook, Twitter,
Facebook.
Social media.
YouTube. Muna taɓa aiki ta wannan ɓangaren.
Wato dai masu haɗuwa da mu a social media kenan.
Eh, social media kenan za mu ce.
Eh to kai ne kakakin mu ta wannan waje.
To ma na yadda dai, amma duk da ban san ma'anar kakakin ba. Shi kakaki mai ma'anarsa.
Kakaki ba sarki bane. Na ce ka lokacin gwari ne ka ƙi ka sallama.
Kaki sai ka ce kakin soja?
A'a, ba kaki aka ba,
Ka ce kaki, kaki, kaki ai soja ne ke sa.
In an dawo Malam Rabu zai fassara kakakin an zo kan shi.
kakaki aka ce, ba kaki ba.
To Baba Abdulrahman Malam Idris.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To bayan godiya ga Allah wanda ya halicce mu kuma ya ba mu wannan dama. Muna gode wa gidan TV Africa TV 3 ga wannan dama da anka kuma ba mu, kuma muna gaida duk masu kallon mu duk faɗin duniya gaba ɗaya. Cewa kuma gashi ana cikin sallah, Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana, ya sa ya zama abun nan tsalloli masu albarka, kuma ya sa mana albarka cikin rayuwar mu. To ni dai Abu Abdurrahman Idris Abubakar Muhammad Jami, haifaffen garin Kwara State, Ilorin, amma asalin daga Katsina. To sannan kuma wanda daga Katsina, aiwa asalin abun nan.
Asali daga ina? Katsina.
To ni kuma na yi primary school ne a can Ilorin, amma secondary school a can Taraba State, Jalingo. Akwai makaranta da ake ce mata Comprehensive Government Comprehensive Secondary School. A can na yi secondary school. Baya haka kuma muka kuma ƙoƙarin samun jami'a tun abun nan 2004, wato 2004.
2004.
A can je da Allah kuma ba mu samu dama ba. Muka nema diploma ba mu samu ba ta ɓangaren.
Lokacin
Muka neman ta larabci ma sun ka ce wai ba za ba mu ba domin ba mu da shahada sanawiya.
da
Mun ka ce ai mana jarab a can Sokoto kenan, wannan ya ce to ai mun jarabawa, in ba mu ci ba kuna da dama. Ko kore ne ko abun nan ko ana ne.
a hana.
Sai sun ka ce lalle sai dai shahadan sanawiya din.
Arabiya, na'am.
To gashi ga abun nan ɓangaren wannan turancin da ake karatu ban samu ba, ga wannan kuma hanka kuma hana domin babu shahada.
Allah mai iko.
Gashi dai mun dai shiga dai akwai wata abun nan wasu baramiji ake yi a can ɗin nan na wanda ake ce mai certificate a can abun nan Usman Dan Fodio.
Na'am. Ɗan Fodiyo.
Akwai wannan din na shekara 2 za ka yi za a baka shahada. Daga wannan shahada za ka iya shiga second, aiwa za ka iya shiga diploma, za ka iya shiga ko jami'a in ka samu dama.
Tana matsayin sakandirin Arabiya.
Amma dai wannan ma na dai fara ba da jimawa ba sai na samu dama na je can Ghana.
Na'am.
A can Ghana dai da iko Allah na samu na shiga na yi jarabawa na sanawiya. Na yi jarabawa amma cikin shekara wajen kusan shekara 3 dai ban da cika uku a can nan. A cikin shekara 3 ne da iko Allah na yi shahada na ibtida'iyya.
Na'am. Sakandare.
Na yi shahada na ta mutawassita, na yi shahada na thanawiya, na yi shahada na diploma.
Firamare da junior secondary school da kuma secondary school ɗin kuma a cikin shekara 2 aka zo aka diploma.
Cikin diploma na yi diploma, na samu ma shahada ta diploma. Bi fadlillah sai gashi har ma muka zo nan na yi abun nan digiri cikin abun nan ta'lim lugal arabiyya, karantar da larabci ga wanda ba larabawa. Na yi wannan kuma na yi kuma digiri kuma guda akan abun nan kulliyat shari'a wal qanun, ɓangaren qanun wato law kenan.
Digiri akan.
Bayan aka kuma bi fadlillah kuma yi diploma lali ga cikin tarbiyya, diploma lali cikin lugal arabiyya wal ingiliziyya, diploma lali kuma cikin abun nan dirasat islamiyya. Sannan sai ga ka zo abun nan kuma magister, wato digiri na biyun kuma alhamdulillah ga wannan manahij turku tadris, wato ɓangare masu curriculum, wato manaji ya ake abun nan digiri na biyu kenan, hanyar koyarwa.
Na. Hanyar koyarwa na.
Mun sajjala ma na biyu ma abun nan ma na lugal arabiyya, amma daga baya abun daga
Da ko haka aka tsaya, ko haka aka tsaya kun yi komai malam.
ko amma da alhamdulillah dai muna cikin yanzu barnamij na doktora ake cikin yanzu. Allah da ya ba mu dama mu samu abun nan.
Amin.
An yi ma wajen shekara da amma har yanzu abubuwa dai kamar dai ba tafiya da kai ba.
Ba su ɗan tafi, za su tafi a hankali, za a sa addu'a, a sa addu'a za su tafi a hankali.
Allah ya Allah ya barakallahu fi to wanda dai kenan.
Ni dai da nake na'am, to malam batun aiki.
Sannan kuma batun aiki nan gida, alhamdulillah muna ɓangaren masu tattacewa, wato maddodi da ake sawa ta ɓangaren abin yaren abin nan Yorubanci.
Yarbanci.
Kuma gashi kuma na gaddamar da wasu abin nan shirye-shirye a nan gidan.
Shirye-shirye.
Daga ciki ne da kaina kuma na abin nan na ba da wasu abin nan karatuttuka, daga ciki sifatu wudu'in nabi, ciki sifatu salatin nabi. Gabani haka kuma akwai wasu abin nan shari'a arba'in nawawiyya, kuma na kaddamar da wasu maluma da cikin su Sheikh Abubakar Rajiya daga Lori da kuma wasu maluman kuma.
Arba'un Nawawi na Hausa. Na'am.
To gashi ina ganin kaman wannan ma ya wannan kaman barakallahu fi saboda haka.
A ka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ka barak. Ni ne da nake ɗan yawan zuwa masu kallo, wataran in ba su dariya, wataran in ba su haushi, wataran in ba su alhini, wataran in sa su kuka saboda labaruna da suka haɗa komai da komai. Ba kowa ba ne sai dai Umar Alhaji Yusuf.
Kyau ake.
An haife ni a garin Doron Baga da ke ƙaramar hukumar Kukawa da ke arewacin Borno.
Kila zai sha ruwa ga ruwa.
Ma'ana ni mutumin jihar Borno ne da ke gabas, Arewa maso gabashin Najeriya. Na yi karatun firamare na a garin Doron Baga. Na yi makarantar ne a ƙarƙashin makarantar da Jama'atu Nasril Islam ta kafa da ake ce mata Tarbiyatul Aulad. Bayan nan na shigo cikin birnin Maiduguri, ni ma sai na ɗan riƙa yin tsalle irin na Malam Idris, inda na riƙa haɗa sakandare guda biyu. Ina yin karatuna na sakandare na ta ɗaya, watan wadda 'yan Najeriya ne suka ko in ce gwamnati ce ta assasa ta, sannan tana ƙarƙashin kulawar gwamnatin jihar Borno da take cikin Bokolis. Ina yin wannan sakandirin, sannan kuma ina yin karatu a sakandirin da 'yan Egypt suka kafa da ake kiranta Ma'ahad Al-Azhar da take cikin garin Maiduguri. Ɗaya dai na samu na gama, amma ɗaya har na zo aji shida na samu tahowa Sudan na haƙura da ita, zan tura amma da ƙara samun abin da ya wuce. Bayan nan hakan da na zo Sudan ɗin ma dai abin ya zama kamar hali, tunda ni almajirin Malam Idris ne.
Ya dai.
Na fara karatun, na yi karatun digiri na akan Islamic Studies da kuma Quranic Studies. Akwai Quranic Science akwai kuma Studies to. Ina kan yin wannan, ina ɗan tafiya gefe ina karatun Mass Communication, inda shi ma na yi diploma ta shekara 3 a kai. Sannan haka zalika digiri na na biyu da har yanzu shi ma na kasa zuwa a mun ƴar ƙure, wato munakasha ko kuma defense, na kasa zuwa a mun shi a digiri na na biyu shi ma da na yi akan Islamic Studies shi kuma and Quranic Science. Kusan dai wannan shine. Sannan a nan gidan TV dai ni ne na fi kowa bacci wani lokaci, kuma nakan ɗan riƙe musu jakankuna haka dai, sai gabatar da shirye-shirye. A cikin shirye-shiryen akwai shirin tauraron mako da muka gabatar da shi ne da Malam Rabi'u, wanda muke yin tarihin wasu daga cikin magabata. Sannan kuma sai kwana-kwanan da nika gabatar da shirin dandalin matasa, sai kuma mu tattauna wanda bayan Malam Sani Musa Magabata ko da ni aiki ya danƙa min shi na ɗan gabatar haka. Wannan dai a taƙaice shine, bari in koma ga mai gayyan mu.
Amma kafin nan, kafin ka wuce nan, akwai wani babban aiki da nike ganin cewa ya kamata a ce ka faɗa, saboda duk wannan zai Shahir zai tace,
Yawa.
Na'am.
zai ba Malam Abdulwahab ya dafa shi.
Ya dafa.
Eh.
To.
So kai kuma Na'am.
Ni to bari in faɗa muku ne masu kallo, bayan an gama tace shirin nan an dafa, ni ke zuwa in sa muku. In kun ga an ɓata muku rai an kai minti 5 a sa muku filin ku bani shawara ba, ni ne, sai ku yafe ni. In kun ga an kawo muku domin kyautata ma iyali da ƙarfe 9:45 cif cif a lokacin da ake gabatar da shi, ni ne. Aiki na ne dai a taƙaice kawo muku wa'innan shirye-shiryen da suke zuwa muku a cikin 24 hours, kowane shiri da lokacinsa da mintinsa, bayan shugabanni sun yi mana timetable ɗin ga abubuwan da za mu saka. Wannan shi ake kira aikin play out kenan, wanda suke cire shiri ana kallon shi a ko'ina a duniya.
Wanda za a gan shi a kan akwatin talabijin kenan.
Akwai akwatin talabijin.
Ba ni mic ɗin nan.
Sai dai za mu ɗan nemi izini shugaba.
Bari ita wannan ta ɗan yi.
To, Zakiya faɗa mana.
Wace ce ki? Faɗi sunanki. Amshi.
Wace ta Zakiya?
Faɗi sunanki.
Ba ta riƙe da hannun ta, riƙe riƙe. Yawwa, riƙe Zakiya, in ta riƙe za ta faɗi ai.
Riƙe.
Yawwa.
Faɗi sunanki, wa kike gaida?
Za ta yi ai, Zakiya ba ta da tsoro, Zakiya jaruma ce.
Hmm?
To ki ce su, to faɗi sunanki.
Yawwa, sunanki?
Yi magana.
Baba ya faɗi. A to wa Zakiya Sani Musa Magawata ko?
Kallo shi kenan bar.
Yawwa.
Ina kike karatu? Rauda.
Ayyo Rauda.
Yawwa, me sunan Rauda ku? Zakiya tana karatu a makarantar Naziri. Za ta kuma bata gama ba da ɗan saura tukunna.
Ta gama ba.
Za mu nemi izinin shugaba mu tafi hutun rabin lokaci kaɗan haka, mu ɗan shasha kayan nan da suke gaba kuma a ɗan samu shayi a ɗan nisi.
Ai ba kuma sha ba. Na ji kamar kuna jin tsoron su ne
Ainihin
Ai an je hutun rabin lokaci sai mu sha.
Malam Abdulwahab.
Masu
na ga.
To mu je mu dawo.
kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci na wannan shiri da muke kawo muku, da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, sai mun dawo.
Ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Ya ku jama'a sai.
Afirka TV 3 na muku barka da sallah, ƙarama ya ‘yan uwa musulman duniya. Afirka TV 3 na muku barka da sallah, ƙarama ya ‘yan
Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a 'yan uwa, bayan gaisuwa da fatan alheri, ina matuƙar farin ciki da wannan gidan TV Africa 3 mai albarka da ƙoƙarin da yake na ƙara danƙon zumunci da haɓaka musulunci a cikin duniya. Ina ma 'yan uwa musulmi barka da shan ruwa da barka da sallah, musamman 'yan uwa musulmi na Sudan da 'yan Nijar mazauna Sudan da kuma gida Nijar. Allah mai kowa mai komi ya gwada mana ƙarshen azumi lahiya. Allah kuma ya ba mu ladar da ke ciki, ya ba mu kwanciyar hankali cikin ƙasashenmu, musamman a Nijar, Nijeriya da maƙwabta Mali, Libi, inda rigimomi da yawa suka yi yawa bisa kan harkokin tsaro. Zuwa ga 'yan Nijar mazauna Sudan, Allah shi ba mu zaman lahiya, shi ba mu kwanciyar hankali, ladabi da biyayya. Kiran da nake gare ku da kuma kiran da gwamnati yake gare ku shine cewa idan mutum ya hita ya tai nema, shi yi ƙoƙari shi ba da kuzari sosai bisa kan abin da ya je nema, kuma idan an samu a koma gida a girka aikin yi, saboda amfanin huta daga ƙasa a tai a nemo shine a je a samo abin da aka samu, a koma gida kuma a girka aikin yi. Ka amfana, 'yan uwa su amfana, kuma ƙasa ta amfana. Bakin gwargwado irin kiran da gwamnati yake cewa mu jefa muku, mu aika muku saboda jawo hankalinku zuwa komawa gida Nijar. Kuma bisa kan wannan ina ƙara tunashe ku akwai muhawara wadda za a yi, wadda za a kira ku, ku da kanku ɗin kuma hallo ku tafi ku saurari abin da ƙudurin gwamnati ya ƙumsa da kuma niyoyin da ke gare ku na alheri. Ubangiji Allah shi tabbatar da su cikin ƙasarmu. Haza wa salam.
Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Ya ku jama'a sai.
Masu kallon barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci na wannan shiri da muka tafi. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, kowane malami ya faɗi cikakken sunansa, garinsu, aikin shi a cikin wannan tasha da ma karatunsa a taƙaice. Mun ji ayyukansu, bari mu bi waɗannan ma'aikata mu ji ya suke juriya wajen gudanar da waɗannan ayyuka nasu, sannan wani irin ƙalubale suka riƙa fuskanta a cikin ayyukan nasu, musamman idan muka duba cewa watan azumi ana ayyukan da sun kusan na watanni 6 ko watanni 7 a cikin shi kadai a wayannan kwanakai 30 ɗin nan da Malam Abdulaziz yake kiransu da kwanakai masu albarka ko kuma ayyamun ma'adudat a cikin wani shirinsa da kuma riga kun gan shi. Bari mu fara da mai gayya mai aiki, wato shugaba. Mu ji ranka daɗe, kuna kan wata kujera wadda kusan tafi kowace kujera shan wuya aiki, don kowa da mai dafa shiri da mai tacewa da mai kaza daga ƙarƙashin kulawa ku ne da sanya idanunku da umarninku. Ya ake fama da ayyuka, musamman muka duba azumi da lokaci ne wanda gaba ɗayan aka ce an kusan ganin wata, to hankali ya tattara ya koma kan aiki har izuwa a ce an sallace tukunna. In an sallace ma dai ba wani hutu ba ne, ana tunanin aikace aikacen hajji. Ya ake ji da aiki?
Wallahi ka san yanayin azumi shi na daban ne. Yani za ga kamar duk aikin da kake yi na kusan wata nawa za a ce kafin Ramadan, wata 8 kafin Ramadan.
Gaskiya ne.
To kamar dukkansu gaba ɗaya a cikin watan Ramadan za ka haɗa su ka yi su a lokaci guda.
Haka ne.
Ramadan lokaci ne na musamman kuma lokaci ne da ya kamata a yi masa shiri na musamman.
Na'am.
To shi yasa duk lokacin da Ramadan ya zo za ka ga muna cikin attakura muke.
Gaskiya ne.
Saboda a lokacin kuma kai kake buƙata ka kawo abun da zai sa mai kallo ya gamsu da shi, sannan kuma ya ƙaru da shi, sannan kuma ya nishaɗantar.
Gaskiya ne.
Saboda shi ɗan adam yani sa'atan fasaha ake cewa.
Ƙwarai.
So dole za ka ba shi ilimi, sannan kuma ka ba shi abun da zai ɗan huta, ya ɗan ji raha, ƙwaƙwalwan shi ta ƙara hutawa saboda ya sake iya naɗan abun da kake ba shi na ilimi.
Sosai. Gaskiya ne.
So kaga a lokacin idan Ramadan ya zo muna da akwai me zan ce, ina da kusan ɓangare guda biyu.
Na'am.
Da yake mun samu wani ɓangare, mun ɗan samu
Hutu za a ce ko kuma na'am.
matsala guda To sai zamanto na tafi da ɓangare guda biyu. Ɓangaren tafiyar da aikin da kuma a lokaci guda kuma
Shugabanci ko jagoranci.
Ina ƙoƙarin in yi editing waɗansu ayyuka.
Gaskiya ne.
Dafawa kamar da Malam Abdulwahab ya ce.
Gaskiya ne. Haka ne.
So kaga dole aikin zai yawa. Na ana buƙatan ka ba da wani bayani akan aikinka.
Gaskiya ne.
Dole ka zauna ka rubuta timetable ka fitar da shi.
Sosai.
Sannan kuma waje ma duk abun da matsalan da ta faru aka ganta a TV, to dole akan ka za ta zo.
Kai ne dai za a sake. Gaskiya ne. Haka ne.
Ka gani? Saboda mutane ba sa ganin na ƙasa, sama suke gani.
Kullum ai daman na sama ake hangowa.
To na saman shi ko idan aka matsa masa lamba
sai ya fara nemo na ƙasa yana gwara kansu.
Sai ya dawo ga na ƙasa.
Haka ne.
So haka dai aiki yake tafiya a cikin Ramadan. Zaka ga zaka zo tun da safe, wani lokaci ba ma buɗe baki a gida. Dole ka zauna a ofis nan zaka buɗe baki, za ka ɗau lokaci ma kafin ka buɗe baki. Wani lokacin ma za ka je dole ne ta kama ka je buɗe baki a gida saboda ana matsa maka lamba a ce.
Gaskiya ne. Ce kullum kana wajen aiki kamar baka da iyali da sauransu.
A ce me yasa baka zuwa gida buɗe baki?
Na'am.
To haka dai alhamdulillah da izinin Allah dai da cikin ikonsa tare da kuma jajirce wannan bayan Allah, Saboda wani lokaci za ga mutum wa'ansu mutum ɗaya suke gani.
Tim ɗin za a ce ko na'am.
La, ba haka ba ne. Wani kana ganin shi a TV, to waɗanda suke wajen TV suna da yawa sosai. A hakan ma yanzu da muke nan mu 'yan tilo nan, akwai ga masu ɗaukan hoto nan, ga masu ba da umarni can suna nan da yawa yani.
Sosai. Directing da
Don haka yani aikin ba mutum ɗaya, dama an ce sarkin
Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi ko hannu ɗaya ba ɗaukan jinka.
Takan yi shi wanda yake sama ya yi tunani ya ce ai abu kaza, amma shi zai ba da umarni ne, akan umarninsa za a aikata wannan aiki.
So don haka sai dai mu gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala da ya sa muka dace muka gudanar da aikin Ramadan tare da wuyansa, duk da wuyansa, amma idan kana yi kana jin daɗi a cikin aiki, saboda kana jin kana ba al'ummanka wani abu.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Kuma duk lokacin da ka bayar ka ji mutane sun ce ai masha Allah abin da kuka yi yayi kyau, sai ka ji ka ƙara jin ƙarfi sosai saboda gudanar da aiki.
Gaskiya ne.
Duk da cewa akwai wahala gaskiya a ciki, za ga akwai wahalan tunani na ƙwaƙwalwa, sannan kuma akwai wahalan gajiya ta jiki.
Tabbas. Gaskiya. Gaskiya ne.
Bacci baya isa kuma ga nan dai.
Allah dai ya ba da lada.
Alhamdulillah.
Ina son in buɗe layi tun ɗazu, amma ina tsoron kan masu kallo su fara maganar musabaka tun da sun ganka a zaune.
Ai za su tambaya yaushe za a buɗe abun nan kenan.
Gaskiya ne. A yanzu za a buɗe musu layin, amma dai wai na ɗan tsorata ne haka.
Ai gaskiya buɗe musu, ka san amfanin shiri na kai tsaye kenan, saboda kasance tare da mai kallon kai tsaye.
To kai tsaye, gaskiya ne. Gaskiya ne. To
Saboda ba hanyar da za ka kasance tare da shi sai ta shirin kai tsaye.
na'am. To yanzu lokaci ne da za mu buɗe layi domin ku shigo ku ba da gudunmawarku a cikin shirin. Za ku duba ƙasan akwatunan tibin ku, za ku ga lambobinmu suna wato wucewa, sai ku ɗauka ku bugo kuma ku ba da taku gudunmawa a cikin shirin, sai mun ji daga gare ku. Bari mu wuce malami na gaba. Malam Muhammad Rabi'u, ka gabatar da kanka a matsayin wato mai fassara.
Ai ina ganin kafin nan Malam Umar, ka san in aka yawaita muna ɗan buƙatan, ka san nan Sudan shan sai da shan shayi.
Abubuwan. To haka ne, haka ne. A sha, a sha, a sha, a sha. Aiwa, aiwa, aiwa.
Eh? Eh, sai da shan shayi, in ba haka nan ba ka ga abun nan maƙoshin namu zai bushe.
Gaskiya ne. To ya kamata. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh.
To ya kamata kan a samu a sha da yake.
Eh. Bismillah Malam Rabi'u.
Na'am.
Tafaddal.
To Malam Rabi'u, batun fassara da aka yi, so da yawan aka ce TV ko talabijin wani abu ne da ya haɗa abubuwa kala uku: sauti, hoto, rubutu.
Eh. Eh.
Sauti, hoto, rubutu.
Na'am.
Don haka abin da ya shafi fassara da Malam Rabi'u, san baka haƙuri kafin ƙarasa tambaya ta, don daman suna jira su ji an buɗe layin, kuma gashi an buɗe. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abu Jibril.
Na'am, wane ne kuma daga wace ƙasa?
A'a, hawa Malam Umar, ai ba sai ka tambaya ba.
To Abu Jibrin, barka da zuwa.
Yawwa, daman ce ne.
In an fita ne faɗa suke musu ce na ce, na ce, na ce.
Ai ba sai ya tambaya ba Abu Jibril.
Sai ka
Eh to gaskiya daga gani babu tambaya, Abu Jibrin ne ya shigo ko?
Kuna nan lafiya?
Lafiya kalau, aron gubrar, fatan kayi sallah lafiya.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah da godiya.
Ya jagora Malam Musa, barka da aiki, ya iyalin ka lafiya?
Barkanka dai Malam Abu Jibril, lafiya lau, ga ‘yarka nan.
Kana nan lafiya, sannu sannu.
A ga
Ga yarka Zakiya.
Ya kamata.
‘yarka nan kusa da kai. Alhamdulillah.
Ya Allah, an yi sallah lafiya?
Wallahi alhamdulillah, ga mu nan dai muna ban kwana da ku a shirye-shiryenmu na sallah.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Allah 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 sa a dace.
Amin ya rabbal alamin.
Amin, amin.
Allah ya mana muwafaka.
Amin amin.
Amin, amin. Ai Abu Jibrin, ranar farkon sallah a shirinmu na.
Masha Allah. Ina Malam Habibu Tijjani, yana nan lafiya, yana gari ko ya yi tafiya ne?
To Malam Habibu Tijjani dai a taƙaice dai zan ce ya ɗan ƙara gaba. Ka san wani lokaci idan mutum
Na.
ya kai wani matsayi yana buƙatan ya samu sama da haka.
Haka
Gaskiya ne.
Eh, to Habibu ya amin ya rabbal
gaskiya ne sosai ma. To Allah ya taimake shi.
Amin, amin.
alamin. Eh,
Allah ya taimake shi.
Amin, amin, amin.
amin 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 amin.
Ina sauran manyan malamai?
To malamai dai
Duk lafiyarsu kalau, jiya an kawo su cikin shiri ko?
eh,
Na'am.
Sai in ga ku kuna da ofisoshi, amma ni ban taɓa gani wata ofis ta malamai wanda suke zama su tattauna tsakanin su, zai ga naku nake gani kawai. Su sai dai mu gansu a TV.
A Abu Jibrin, in za ka iya tuna irin wannan shirin, kamar sai da aka yi shi da malamai jiya, ka ga Sheikh Muhammad Suleiman da kuma Sheikh Shu'aib, har ka ce a baka namban ɗaya daga ciki, Malam Sani ba mu dama mu baka namba sai ka katsa waya, da kuma Sheikh Abdul Muttalib. Haɗuwan malaman a lokaci ɗaya a Sudan abu ne mai wahala, shi ya kawo baka samun su a haka.
Na. Haka ne.
So da dama mukan so haka ta kasance, amma da ƙyar muke samun malami sama da uku ko malami sama da huɗu a wannan ƙasar.
Haka. Na. Na.
Muna ma alƙawarin duk lokacin da muka samu malamai da suka kai kusan wannan adadin, to insha Allah nasu shirin ma za mu iya fita irin su gadina ko zu ko wani abu, mu kai motar watsa shiri kai tsaye a wajen insha Allah.
Yawwa, saboda su ne fa jagororin wannan shirin.
A ƙwarai da gaske mana, ƙwarai da gaske.
Aha, ya kamata a ce suna da ofishinsu naku daban.
Insha Allah za a yi haka, za a yi haka, Malam Abu Jibril.
Kar su zama 'yan cikon fili mana a wannan al'amari.
Ka fara gajiya da mu ne saboda kana yawan ganin Malam Abu Jibril. La haka yake.
Mun gode, Malam Abu Jibril.
To Malam Abu Jibril, da yake akwai mutane da suke ta jiran mu akan layi.
To yaushe ne za a fara shirye-shirye da yaushe ne za a fara da barbarci ne a wannan gidan TV?
To ga
Sai ka zo, ka zo.
Ga shugaba yana jin kashi zai amsa maka a makon Libya wuce mana insha Allah.
Sai ka zo, Abu Jibril.
Ya kamata a fara da barbarci mana, ko kaɗan kaɗan ne, ko a sati sau ɗaya ne ma sa.
Kai za ka zo ka fara muna, Abu Jibril.
To kai za ka zo ka gabatar mana, saboda ina jin cikin nan namu gaba ɗaya ba mai jin Kanuri.
To kai mai sallama da abin.
To ai alfarma za a bayar ita, ai daular Borno ita ce farko ai.
Gaskiya ko a mana jire wannan magana ta haka take.
Ita ce farko ba sama da shekara 1000 ba.
Ai in ka duba tarihin Kukawa kan ma, ai tun lokacin aihuwa Annabi Isa akwai Kukawa. Shekara 2000 da so.
Yawwa. Alfarma ne, ba wai abin nan ba, ga su ne gaba fa.
Wannan gaskiya ne, Abu Jibrin. To Malam Abu Jibrin, ka yi haƙuri, za mu dakatar da kai sai mun haɗa ka wani shiri na gaba. Bari mu ji wanda suke ta jiran mutum ɗazu akan layi.
To da kyau.
Mun gode.
To da kyau, Allah ya saka.
Assalamu alaikum, wa muke da shi akan layi kuma daga wace ƙasa? To wannan mai kiran ya ɗan gaji da kira har ya katse. Malam Muhammad Rabiu, kafin mu koma ma 'yan uwa na kan layi, muna magana cewa TV ya haɗa abu uku: magana ko kuma sauti ko sannan kuma hoto sai rubutu.
Eh. Na'am. Ƙwarai.
So da yawa a cikin abubuwan da ake fassara akwai wanda suke zuwa a rubuce, akwai kuma wanda ma ake faɗan su da sauti.
Eh. Eh.
Yanayin aikin fassarar nan, wace irin wuya ake ji a cikin shi?
Na'am.
Ya ake har ya zama mai kallo zuwa ga yanda yake zuwa mishi?
To, shi dai kamar yadda duk mutumin da yake harka da harka, yake harka ko yake mu'amala da harkar fassara, ma'ana ka ɗau wani yare daga wani, ka ɗauki magana daga wani yaren ka juya ta zuwa wani yaren daban.
Mm.
Akwai ƙalubale da yawa. Na farko dai kana buƙatar abubuwa da yawa, musamman ya zama ka san shi yaren da kake za ka ɗauko maganar daga can, sannan kuma ka san yaren da za ka juya zuwa can.
Na. Mm. Gaskiya ne.
To kuma idan kana yi dole ka ga dole ka san yarurrukan guda biyu.
Dole sai ka san yaran guda biyu kenan. Mm.
Mm.
Sannan kuma kana buƙatar ka san dokokin yarurrukan,
Mm.
Na'am.
sannan kuma da irin salon yanayin yadda magana take.
Mm.
Saboda yare ba zai yiwu ka ɗauke shi wani lokacin in ka ce za ka ɗauko kalma da kalma ka faɗa, to asali ma'anar da kake buƙata ba za ta yiwu ba.
Mm. Za ta ba ta Ba za ta fito ba. Mm.
Mm.
Sannan akwai lokacin da kuma idan to ka ga irin wani yana daga cikin matsalolin fassara.
Mm.
To, Malam Rabi'u, kafin mu ji matsalolin fassarar nan da yawa, masu kallon mu fa suna ta jira.
Sannan akwai kuma lokacin da eh
Mu dan bari ɗaya biyu su shigo sai mu dawo gare ka.
na to shi kenan.
Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV Fadar Shayi. Wane ne kuma daga wace ƙasa?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, to wa muke tare da ita?
Maman Fatima ce.
Maman Fatima daga Najeriya ko?
Abuja.
Eh, daga Najeriya.
To Maman Fatima, barkanki da sallah da fatan dukkanin kun yi sallah lafiya.
Lafiya kalau, Allah maimaita mana.
Amin, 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 mun gode ƙwarai da gaske. Wace gudunmawa zaki bai wa shirin?
Da kana tambaye ta musabaka ko. Hello?
Sai da fa na ce ina tsoron buɗe layi kan ku yi magana akan musabaka nan don kun ga shugaba a zaune.
Eh, gashi nan mu kuma akan musabakan za mu yi kuke tambaya.
To ayi Maman Fatima, ba matsala.
Bismillah.
Yaushe ne za mu fara turawa?
A baki turo ba?
Ba mu turo ba, ba kun ɗauke layi ba, kana min dariya ko?
A'a, abin da yake faruwa ke za ki iya shiga alfarmar shugaba, amma ai mutane tun 28 ga watan Ramadan.
Ai
Kuma kai ɗan garinmu ne, ɗan garinmu ne, ai ni lokacin da layin ya ɗauke, kawai sai na ga to shi kenan.
Mm.
Da layin ya ɗauke ban zaman kuma an dawo da layin da wuri ba, ina ta nema a canja man frequency.
Mm.
Ai ina ganin Malama Fatima, layin lokacin da ya yanke kusan kwana 2 ne aka yi bai dawo, amma bayan kwana 2 sai ya dawo yadda aka saba,
Eh, eh, eh,
Mm.
har ma muka sake maimaita musabaka daga 17, daga 16
eh,
15,
har zuwa daga 15 ko?
15 har zuwa 20.
Daga 15 har zuwa 20.
Mm.
Kuma aka yi sanarwa bayan an gama wannan cewa ga daga ranar da aka fara maimaitawa din aka ce za a aiko ƙarshen ranar da za a karɓi amsoshi ita ce ran 28 ga watan Ramadan.
eh.
Don haka sanarwar ta yi ta kasancewa a TV har lokacin da ƙarshen karɓa ya ƙare. Ina ganin dai duk dai wanda suke mutaba'a, wanda suke bibiyan wannan musabaka sun ga
Mm.
Shugaba, har yanzu dai muna da wani kira na gaba, bari mu ji shi. Dama mun Fatima ta ce ita 'yar garin ku ce, zan ba ta dama ta gaida mutum ɗaya a garin naku, amma sai wayarta ta katse. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Alaikum salam, barka da ma.
Yauwa, barka dai. Wa muke tare da shi? Lafiya kalau, alhamdulillah.
Alhaji Umar ne daga Ondo, Najeriya.
Alhaji Umar daga wace, daga Jidda?
Daga Ondo, Ondo,
Ondo. Okay. Okay. To Malam Alhaji Umar, barka da sallah kuma barka da wannan lokaci.
Barka, an wuni lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To muna muku barka da sallah gaba ɗayan mu.
To da fatan dukkaninku kun yi sallah lafiya.
Allah ya maimaita mana.
Amin, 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 amin. To mun gode sosai.
Ma'abucin kallon ku ne a nan jihar Ondo a Najeriya, ma'abucin kallon ku ne kullum.
Masha Allah, masha Allah, ya yi kyau sosai.
To ai Umar, ya kamata ka ba shi dama ya yi gaisuwa ko?
To shugaba ya ce a baka dama ka yi gaisuwar sallah. Za ka iya duba yan uwa a ko ina suke, ko cikin arewa ko can kudu ko yammacin Najeriya ko ma wata ƙasar daban, ka isar musu da gaisuwar ka ta sallah ta wannan kafa ta mu ta gidan TV.
To ina ma jama'a duka barka da sallah gaba ɗayan mu, musulmin duniya gaba ɗaya ina mana barka da sallah.
Barkan ka dai.
To mun gode.
Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. To ina jin za mu ɗan haƙura da na kan layin na haka, mu ɗan ji daga wajen malaman.
Ya Allah, wannan malam Malam Musa Magawatan, ban samu magana da shi.
Na'am.
Musa Magawata, ban samu magana da shi.
Malam, ka bar yanzu ka kasance a kan layi tare da control, sai su baka Lamba ta ko kuma ka ajiye lambar ka.
Za su baka lamba.
Idan mun fito sai in kira ka insha Allah.
To ya Allah, ina son lambar ka, Malam Musa Magawata, ina son lambar ka.
Yanzu kar ka yanke layin ka, ka bari control za su yi magana da kai.
To.
Aiwa. Allah ya saka da alkhairi.
To ya kyau, Alhaji Umar.
Malam Rabiu, sai na yi ma shishigi ko in ce in yi ma shiga shiru ba shanu.
To, Shi ba komai.
Malam Rabiu, ka takaita saboda lokaci.
Eh, gaskiya ne, a taƙaice.
Shikenan, dama ina magana akan matsalolin fassara na ɗaukar yare daga wani abin nan. Sannan kuma daga cikin matsalolin fassara, wani lokacin kana cikin yi zai zamanto ka haɗu da wasu irin kalmomi wa'anda watakila na wani ɓangare ne daban wanda kana buƙata dole sai ka je wajen masanin wannan ɓangaren ya maka bayanin su, sannan kuma kai ƙoƙari kuma ka zo ka ga ya za a ka nemo kuma wanda za su dace da su a Hausa. Musamman wani lokaci za ka ga harkar lafiya ce, sai aka kawo wasu kalmomin lafiya.
Lafiyan nan gaskiya.
To kaga sai ka je misali ka samu likita ya ma jawabi me ake nufi, sannan ga bayan ka gano su, sannan ka je kila ka nemi mahauta wanda su kuma
Lafiyar dabbobi ke.
Yauwa, su kuma za a ga akwai sunayen wayannan abubuwan da kila na je dakta da turanci zai gaya min su, to amma na ce mar da Hausa sai ce ai shi ma bai sani ba. Amma sai in je in samu to malam mahauci ko wani abin nan, in ce mai da Allah kaza kaza ya sunansu da Hausa, shi kuma lokacin zai mun bayani. To kaga wannan da yana daga cikin wahalhalu sosai na fassara.
Gaskiya akwai wahala. To Malam Rabi'u, nan za mu ɗan dakatar da kai mu tafi wajen Malam Umar Isa masu gabatar mana da shirye-shirye, musamman shirin matan aure kace kafi ko au shirin yau ya ce domin ki mace martaba ya mace duka dai mata mata mata. Malam Umar Isa, idan aka zo batun gabatar da shiri, wani abu ne da yake buƙatar shirye-shirye da dama. Shi shugaba duk wanda ya san shi a tashar nan, bayan ayyukan da mu muka san kaɗai yake yi na hanyar fito mana da sanarwa da sauransu, ga kuma shi aikin gabatar da shiri, daman wannan kowa ya san shi da shi, ya zama jiki, bai jin ya shi ba sai an tambaye shi ba. Wane ƙalubale ake dan fuskanta wajen gabatar da shiri?
Wato kasantuwar gabatar da shiri kusan
Malam Umar, zan baka kuwa ka amsa, ba sai na je kan layi na dawo ba, sai in barka ka amsa mana a gurguje. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Assalamu alaikum, mun daga da fatan za a ji mu ta waya, kuma a dan kashe talabijin ko kuma a rage sautin shi. To wace ce kuma daga wace ƙasa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Lalle har yanzu kina jin mu ta akwatin talabijin. A haƙura a kashe sautin TV sai a ji mu ta waya kamar muna yin waya, a riƙa kallon hoton kaɗai. To wannan waya ta katse. Malam Umar Isa.
Faddal Malam Umar.
To, Kamar yadda Malam Umar yake faɗa, kasantuwar gabatarwa ita ce wato ƙofa ta farko ko kuma dangarama ta farko wadda wato ake fara takawa a gurin gabatar da kowane irin shiri.
A gurguje.
Na'am.
Saboda haka Akwai ƙalubale da dama waɗanda lokaci ba zai yi mu faɗe su duka ba, amma dai kamar yadda aka sani a taƙaice, komai yana buƙatar jajircewa, musamman Ramadan da aka keto, yanayin ayyukan da suke yawa a cikin wannan lokaci. To ko ba a wajen Ramadan ne, yanayin gabatar da shiri abu ne da yake buƙatan tadhiya, ma'ana sacrificing,
Wannan sadaukar.
Sadaukar.
sadaukarwa, saboda abu ne mai cin lokaci. Zama za ka yi kusan na awanni 7, 8, 9 har zuwa 10 ma an ta kama, ana abu ɗaya kuma a guri ɗaya, kuma abu ɗayan nan babu canji, sai dai misali a ce je ka da je hutun rabin lokaci.
Na'am.
Sannan yana buƙatar tsara tambayoyi, dole akwai buƙatar ka san wane ne za ka yi wannan tattaunawan da shi.
Wataƙila ma za ka tada dakta ne akan wani ilimi kenan za a ce ko shek.
To kaga babban ƙalubalen da wato yake ake fuskanta wurin gabatar da shiri, waye kai mai gabatarwa, waye kuma mai gabatar da shirin. To
Baƙon shirin malam.
Faɗi Malam Umar Isa.
yawwa, bakon shiri. To akwai ƙalubale ta ɓangaren ya fi ka shekaru, ya fi ka ilimi, ya fi ka wayewa. To bakin gwargwado idan ba an samu mutum ma'ana da wannan jajircewar ba, sai ka ga yana ma kwarjini ko wurin magana ko kuma yanayin kuna shakuwa da shi haka, kuna kallon juna, to kallon cikin idon shi ma kawai zai irin zaka ji nauyi haka da abubuwa dai masu yawa da ka iya faruwa.
Mai jajircewa ba. Sai ka tsorata ka kasa komai.
To akwai ƙalubale gaskiya, dole sai mutum ya jajirce.
To Malam Umar Isa, za mu tsaye daga nan mu ɗan ji masu dafa shiri su kuma me ake ji cikin tukunya, ko da kaɗan ne a taƙaice amma.
Sai shi kenan, gashi dakta.
Na'am. Ce to ni ne dai zan ce ni ne ƙaramin ku kuma ni ne ɗan gatan ku, tunda na fi kusa da shugaba zan ce. Shugaba ya ce ai to inda dafa shira ai tare muke dafa shira ai.
A unguwa ba? To haka ne gaskiya.
In ya dafa rabi sai ni ma in dafa rabi.
Amma ya kusan daina ma wannan gata. Ai gaskiya ne, ai ƙara ka kai mana ka zauna cikin shiri.
So ka to ai kaga kasancewa yana min rabi, ni ma ina rabi, ka kawo ga cewa ni ban san wani abu ƙalubale ba.
Baka san me ciki ba. Gaskiya.
Ban san wani abu ƙalubale ba, sai dai ƙalubale dai na san na fuskanta shine zama. Abu ne wanda aikin da ake yi aiki ne wanda dole ne za a ce ma sai ka zauna na tsawon lokaci misali, ba zama abin da aka zo ka zauna minti 10 ko kamar aikin sama da aka zauna minti 5 ka tashi ka je ka dawo. Aikin da in ka zauna sai ka ɗan ɗauki lokaci kana yin shi misali. So yana ƙalubale ɗaya da ce na fuskanta kenan amma so
Malam Abdullahi, kai ma fa nan.
Amma bari dai in ɗan yi wani tambaya kaɗan.
To shi kenan.
Da alamun kamar wannan abun da ka fara shi a cikin watan Ramadan ne, kuma Ramadan akwai ayyuka sosai da yawa.
na
Baka ji ya ka jiya ne?
Ya fita a ranka, ya fita a kanka gaba ɗaya.
to ai daɗin abu yasa nace ni ne ɗan ƙaramin kuma ni ne ɗan gatan ku. Saboda shi shugaba da na haɗa shi sai ya ce min kafin ya ɗauki ake bani sai ya ce ma ai za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Sai ya samu ina jiran wani dutse ne zai faɗo min daga sama, kuma sai ya min wayo sai ya rage min aikin sai ya min rabi, sai na ga cewa to kaga sai dole ce ban da ƙalubale ne.
Haka ake son shugaba mai iya ɗaukan nauyin abubuwa da dama.
Ƙwarai kuwa.
Za mu taƙaita kan mu zo wajen Malam Shahir da yake tun ɗazu lokaci na ta ɗaga mana hannu. Malam Shahir Zuka, wajen tace shiri a faɗa mana cewa cikin shirin nan fa akwai inda ɗauka ba ta yi kyau ba, akwai inda wannan maganar bai dace ta hito gidan TV ba, akwai kaza,
Eh, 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 gaskiya ne.
Musamman da yake ka san kuma siyasar Afirka TV 3 ba ambata suna ba kuma yani irin wannan abubuwan da za ka ambaci mutum ka zage shi ko kuma ka aibata shi da wani abu ya
akwai kaza. Ba kuke ta fama wajen wannan rakabar taku.
Eh, gaskiya kusan aiki ne mai wahala, ba shi da wahala.
Na.
Wahala shi ɗaya wata rana zama da za ka yi yadda ka juya awoyi ne saboda akwai
Au, to ai an tuhu malam. Awanni na.
halka da za ka iya samu kusan awa 2 kuma sai ka saurare ta tun daga farko har ƙarshen ta.
Na.
Kuma sai ka kalla.
Sai ka kalla dole kuma sai ka saurara. In kana iya zuwa ka samu malam ya yi ha ha wannan kaga duk ba yi ba wani ba. Kaga wannan duka sai ka nuna cewa ya ga daga minti kaza zuwa kaza yana da matsala.
Saka kaza.
Sannan sai a tura shi a yi abu nan. To dan dai misali dai suna da yawa irin wannan abubuwan. To don haka muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara taimakon mu akan wannan ayyukan da muke yi
Amma ɗan
Gaskiya ne.
saboda
lokaci akan ɗan samu gafala kenan ko?
eh wallahi ana iya samu saboda kamar zaman da za ka yi ka
Ya
Ko ka je miƙa shi ko malamin ya yi haha baka kula ba.
jira ce eh shi yasa ai ba mu yanzu sai kana ɗan caza ƙwallo bacci ma yana ɗauke ka dan awa 2 kana zama da wuri guda.
Ai haka in masu kallo sun gani, in masu kallo sun gani su yahe mana. Bari mu zo kan Ammar, shine wanda yake sa shiri a YouTube ko malam? Duk shirin da ba gani a YouTube ba kawai masu kallo.
Kuma shi ma yana ɗan dafawa shi ma dai.
Eh to yana da gaskiya yana.
Ka san saboda wuri ne wanda akwai dama ka koyi abubuwa da dama gaskiya.
Na. Gaskiya ne, haka ne.
So za ka iya haɗa aiki fiye da ɗaya.
Gaskiya ne. To Malam Umar, muka zo batun dafawa da
Bismillah.
To wallahi dafawa dai dama kamar yadda Malam Abdullahi ya faɗa, shugaba ya ɗauke mana Wasu abubuwan da yawa.
batun hulɗa da Au. A to insha Allah za mu shagaltar da shugaba ku shiga rana.
Shugaba ya ɗebe mana. To ai shi ma shugaban yanzu ya tunda ayyuka sun fara masa yawa a sama, shi ma fara ragewa.
Na'am. To yayi.
So abu ɗaya ne dai kawai mu gurin wahala zaka ce tunani wani lokaci.
Ya za a kai abu kaza.
Zaka tsaya ka tunani ya za ka yi kaza. Wani lokaci dole mu zo gurin shugaba. Ya fi mu. To yana tunani, yana fama tunanin can, za mu bashi tunanin wannan ya za a yi editing ɗin wannan, ya za a yi design ɗin wannan.
Ya haɗi.
So shi shugaba yakan tunanin lokaci sai baka kuma ka je ka aiwatar.
Ka samu mafita.
To ka aiwatar ɗin ma wani lokaci zama. Shi ma ɗin especially wani lokaci abu za ka yi shi minti saƙon 30 masu kallo za su gan shi.
Haka ne.
Sai ka ɗauki awa 3 kana yin shi ko kwana 3 kana shi.
Gaskiya ne. Na'am.
Masu kallo bai su minti 30 ba. To wannan dai shine kaɗan daga cikin ƙalubalen da ake samu.
Gaskiya ne. To mun gode, bari mu zo wajen Malam Idris. Malam Idris, mafi yawan shirye-shiryenka ba a cikin studio ka yi su ba. Ka riƙa zuwa wasu manyan masallatai a birnin Khartoum, bakin ruwa, ina ne da sauransu. Ya ake jin wannan fita gabatar da shirin, malam?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. To, ko da yake wannan ba wai wahala ake, sai dai in dai za a ce akwai wata mushkila ko abun nan daga wannan shine ya zama kamar ko lokacin da za a tafi ya zama ko ba je da wuri ba, ko ya zama kuma akwai wasu harkoki tunda dai ba wai uzurruka, tunda dai ba wai gidan talabijin ne za a yi wannan ba, a waje ne, zai zama yana buƙata sai an yi shirye-shirye, ya zama a tafi, ana tafiya take a fara wannan barnamij.
Ita da sauran. Na'am. Uzurrurruka na daban. Ake kwana. Na'am.
Saboda haka wannan dai ne ko ya zama mushkilan lokaci, ko a ce wanda masu ɗaukan hoton da sauransu ba masu jin yaren ba ne.
Ɗaukan hoto.
Zai zama wani lokaci abin da ya kamata ya zama kun tun yi kun abun nan, ba mamaki ya zama watakila sai kun dawo baya kuma sake abun nan, ko ya zama wurin abun nan dai da za ka yi tattacewan wani aikin ya zama shi ma kasancewa ba su san abun nan jerin ya kai wani lokaci ba.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Sai wannan zai buƙata kai mai abun nan mai aiki ne sai ka bibbi diddigin wannan abun nan ɗayan bayan ɗaya, ko ya zama ka yi abun amma sai ka kuma koma ka yi abun nan bibiya domin kar ya zama abun nan.
Sai ka yi wahala biyu.
In ma an ka samu wani matsala sai dai mutane su yi afuwa kuma kenan, domin duk da tun da dai gashi masu ma'aikatan sun fi yawa kamar yadda shugaba ya faɗi ɗazu, masu ma'aikatan sun wanda ba yan yaren mu ba su sun fi yawa ma.
Sosai, waɗanda ba sa bayyana nan a gansu ba masu da su cikin nan.
Aiwa, wanda ba gani tabarakallah fi. Masha Allah.
Haka ne. To zan rufe shirin tun da ana nuna mun lokacin rufe shiri yayi, zan dan ba shugaba dama shi zai rufe shirin, amma kafin nan ni da nake dan nuna muku shirye-shiryen a TV wata ran in bacci yawa akan dan bar fatawar shekaran jiya, to ba da san rai ba ne, saboda kuna bi ta karamar waya ku ce wannan fatawar ba ita aka yi jiya ba, a gafarce mu. So kusan dai a tsaya a maimaita muku shirin kai tsaye idan an yi shi yana cikin dan
Kusan ma a nan wani lokaci shiri idan aka yi shi a kai tsaye masu kallo suna son su gan shi, su ga maimaitin shi.
maimaici. Na'am.
To wani lokaci saboda muna da kusan gidan talabijin guda huɗu kuma duk a wuri guda ake aiki.
Na'am.
Wani lokaci za ga an yi live guda biyar jere ga juna.
Gaskiya ne.
So kuma duk a wuri guda ake ɗaukansu. Sannan kuma nauyinsa yana da nauyi sosai.
Sosai.
To ka kafin a rage masa nauyi, a yi editing ɗinsa, a kawo mai kallo ya kalli maimaitin, yana ɗaukar lokaci.
Rage masa nauyi. Gaskiya ne.
So wani lokaci akan samu ya yi daidai lokaci, amma lokaci akan samu matsala saboda yanayin yawan jama'a haka.
Tabbas. Yawa da sauransu, na'am ƙwarai.
Sai ga an zo an samu abun, wani lokaci an samu an maimaita kuma wani lokaci ba a samu aka maimaita ba. Don haka masu kallo sai dai su yi ɗan haƙuri.
To wannan kusan ni shine dan ƙalubale na da nake dan fuskanta. Masu kallo ku haƙuri, sannan kuma zan maida muku shugaba idan yana da wani jawabin da zai rufe mana da shi sai yayi, sai kuma ya rufe mana shirin. Mu yi fatan Allah ya kai mu sallar layya mu haɗu kamar yadda muka haɗu a nan da ma sauran ƴan uwanmu da su zo ba kamar Muhammad Silla Jalo mai yankin Fulatanci da wasu ƴan uwa da dama. Bari in bar shugaba ya rufe mana shirin gaba ɗaya.
Wallahi sai dai mu ce 'yan uwa masu kallo da sauraro muna godiya sosai da bibiyar mu a tsawon wannan wata mai albarka, kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun dace da ayyukan da muka yi ya karɓa muna. Sannan kuma muna fatan ba za ku gajiya da wannan tasha ta ku mai albarka wadda ku ne ke tafiyar da ita. Idan ba ku ba Africa TV 3, idan kuna nan akwai Africa TV 3. Shawarwarinku da kuma koke-kokenku da kuke kawowa shi yake sa muke inganta ayyukanmu. Duk wani kuskure da kuka gani a tashar Africa TV 3 amana ce akan ku, ku faɗa ma wanda suke aiki a kanta, saboda wani lokaci mutum zai gani, wani lokaci kuma ba zai gani ba. Kai da kake kallo kai ne za ka iya gani, za ka iya faɗa ma wanda yake nan sai ya ƙoƙari ya gyara. Don haka Muna godiya sosai da bibiyan mu, sannan kuma muna fatan za ku biyo Africa TV kuma don ci gaba da kallon shirye-shiryenta wanda kamar yadda aka saba. Insha Allah sababbin
Akwai albishirin musabaka ko kuma dai?
Malam, sabon zango kar a manta da.
Yawwa, sabon zango wanda kuke ganin muke ta talla a kan shi, wanda kun ga wasu daga cikin mun tattare namu. Ma'ana wannan tallan abin da take nufi mun tattare namu, mun kwashe, za mu je sabon zango.
Mun hau mota mun tafi sabon gida.
Don haka muna fatan masu kallon mu su yi ƙoƙari su koma wannan sabon zango, saboda nan da ɗan lokaci kaɗan bayan wannan watan Ramadan tsohon zangon zai tsayar da aiki. Don haka takan yi ku wayi gari ku ga wata tasha a wannan wurin. To an cire ta daga nan ta koma can sabo gaba ɗaya. Sabon yana nan yana aiki. Da haka yanzu kana koma za ka samu Africa TV 3 a nan. Sai kuma me kenan?
Ai malam, sai rufewa da
Musabaka kuma da izinin Allah nan da ɗan lokaci kaɗan za mu sanar da ku lokacin da za a sanar da gwarzo, ko in ce gwaraza ko?
Gwarzuwa.
Gwarzo ko gwarzuwa, insha Allah da izinin Allah.
Wato kai amma Malam Umar ya yi kiyasi ne ko shekaru 2 duka mata suke shi, insha Allah wannan karan namiji ne, yaro ma dan ƙarami ko babba. Na'am.
To insha Allah za mu sanar lokacin da za a sanar insha Allah, kuma ba zai ɗauki lokaci da yawa ba. Kuma muna za mu iyakacin ƙoƙari mu ga cewa duk wanda ya aiko da tambayarsa a duk daga WhatsApp da kuma email, duk da akwai wanda suka aiko a
Email.
SMS.
SMS, da haka su ma insha Allah duk wanda ya turo za mu bibi waɗannan kafofin gaba ɗaya mu tattara wannan amsoshin naku saboda mu tace kuma a fitar da sakamako da izinin Allah. Iyakacin ƙoƙari, saboda wani lokaci za ga abun suna da yawa sosai, wani za ka gan shi wani kuma ba za ka gan shi, amma ba da niyya an bar mutum ba ne da gangan, hakan kuskure ne. Muna godiya, ba mu so lokacin idi ya ƙare ba, watan Ramadan ya ƙare ba, amma kuma haka lokaci yake, dole wataran lokaci baya jira, dole zai zo ƙarshe. Amma dai har yanzu muna nan tare da ku da izinin Allah. Africa TV 3 haske leƙa gidan kowa. Daga nan muke cewa kasance lafiya, sannan kuma ai muna aikin gafara in ji Bahaushe da yake cewa wasu kuskure da muka yi muku lokaci za ku ji haushinmu an maimaita abu kaza so kaza. Da haka sai ku yi haƙuri, ba da niyya ba ne. Kuma sababbin shirye-shirye insha Allahu za su zo muku nan da ɗan lokaci kaɗan a bayan wannan wata mai albarka. Malamanmu dukkansu gaba ɗaya muna sake jaddada yi musu barka da sallah. Masu kallon mu gaba ɗaya muna yi musu barka da sallah gaba ɗayanku. Ba za mu iya tsaya mu faɗi ƙasashen ba masu makarankan saboda suna da yawa sosai. Ina ganin mai ɗaukar hoto yana tsaye ya gaji sosai yana da haka a madadin dukkan masu ɗaukar hoto daga Malam Adam Asa'ir wanda shine ya kasance wannan shirye-shiryen idin nan, wanda ya kasance shine shirye-shiryen idi wanda ya taka muna ya yi taka muku wannan hoto da kuma mataimakinsa, sai su Malam Ammar da su Malam Umar wanda yake muna kwalliya, sai Malam Abbas wanda yake kula mana da sauti, sai kuma su Malam Salisu shi ma yana can akan na'ura wanda yake rubuta sunayenku, sai Malam Abdulhadi wanda shi yake ɗaga waya yake tambayar suna da sauransu yake samuna a nan cikin control.
A madadin shi shi ma Malam Sa'ad Adin Abdullah. Abdulhadi ko?
A madadin Malam Umar Yusuf Ariba ko Alhaji Yusuf,
Haka ne. Wala Alhaji Yusuf Ariba.
Malam Idris Abu Abdulrahman, Malam Ammar, Malam Shahir, Malam Abdulwahab, Malam Umar, Malam Rabiu, sai ni
Idris Abubakar Jami'a.
Malama Zakiya.
naku, sai
Malama Zakiya. Malama Zakiya.
Zakiya da ni naku miskinin naku nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam zakallah khair.
Taqabbalallahu minna wa minkum.
Barakallahu fikum.
Taqabbalna Allah.
Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid.
Shukran jazila.
Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Ya ku jama'a sai mu yi far'a domin yau ne ranar Eid.